Agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International aka kamo kan mitoci 19 da 22 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na hantsi kakanin labaran duniya. Hukumar zaɓe a Najeriya ta ayyana ɗan takarar jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Edo da ke kudu maso kudancin ƙasar. Babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya shirya tsaf don tattauna batun rikicin Sudan wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. An ci gaba da gwabza kazamin faɗa tsakanin Isra'ila da Hezbollah a yayin da ɓangarorin biyu suka sha alwashin ci gaba da kai ruwa rana har sai sun cimma muradansu. To ga labaran daki-daki. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta ayyana ɗan takarar jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Edo da ke kudu maso kudancin ƙasar wanda aka gudanar a ranar Asabar. Zainab Ibrahim ta haɗa mana rahoto a kai.
Baturen zaɓen Farfesa Faruk Adamu Kuta ne ya ayyana ɗan takarar jam'iyyar APC Monday Okpebholo a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Okpebholo ya samu ƙuri'u 291,667, inda ya kaɗa abokin hamayyarsa na kud da kud, Asue Ighodalo na jam'iyyar PDP, wanda ya samu ƙuri'u 247,274. Ɗan takarar jam'iyyar Labour kuwa ya samu ƙuri'u 22,763. Alƙalin masu nuna cewa APC tana kan gaba a ƙananan hukumomi 11, a yayin da PDP ta lashe ƙuri'u mafi yawa a ƙananan hukumomi bakwai. Jam'iyyar APC ta lashe zaɓe a illahirin ƙananan hukumomi shida na mazaɓar ɗan majalisar dattawa ta Edo ta Arewa da kuma ƙananan hukumomi biyu daga cikin biyar na mazaɓar ɗan majalisar dattawa ta Edo ta Tsakiya. Bugu da ƙari, APC ta ci zaɓe a ƙaramar hukumar Esan ta Tsakiya, inda ɗan takarar ta Monday Okpebholo ya fito.
Hukumar kula da albarkatun ruwa ta Najeriya ta fitar da bayanai akan yadda ruwa ke ƙaruwa a kogin Benue, tana mai cewa yana dab da kaiwa matsayi na tumbatsa da zai iya haddasa ambaliya a kowane lokaci daga yanzu. Saboda haka hukumar ta yi gargaɗin cewa kamata ya yi gwamnatocin jihohi da na ƙananan hukumomi su fara ɗaukar matakan kariya don samun al'ummar su sauƙi daga ambaliyar idan ta faru. Wata tawagar sarakunan gargajiya daga jamhuriyar Nijar ta kai ziyarar jaje ga al'ummar jihar Yobe a Najeriya dangane da ambaliyar ruwa da kuma hararen ta'addanci da suka addabi jihar a kwanan nan, waɗanda suka yi sanadin salwantar rayuka da kuma kadarori a wasu sassan jihar. Kwamitin kare haƙƙin 'yan jarida a duniya watan CPJ ya bayar da kyautar yabo ga Samira Sabou, wata 'yar jarida da ta shahara wajen wallafa labarai da suka jibanci ci gaban jama'a a jamhuriyar Nijar, kuma ta lashe wannan kyauta ce tare da ma'aikatan yaɗa labarai, wato ma'aikatan yaɗa labarai da ke sanar da duniya abubuwan da ke faruwa a Gaza, Rasha da kuma Guatemala. 'Yar jaridar Samira Sabou ta sadaukar da wannan kyauta ga ilahirin al'ummar Nijar saboda goyon bayan da take samu daga gare su.
Ko ina ni tahi duniya ina gayi da lalle akan abun da ake ce ma liberté de presse, liberté d'expression, ƙasar Nijar bata ƙarshe kuma ƙasar Nijar bata baya. Amma akwai ƙoƙari da ya kamata mu yi. Akan wannan ƙoƙari ma, kin ga da ni samu na duk ma'aikatan gwamnati da sun ka ba mu goyon baya da mun ka tambayi su a cikin lokaci bisa ga kan association kita, Association des blogueurs pour une citoyenneté active. Aiki bisa ga yanar gizo yana iya ci da ƙasa gaba. Ko gidan kaso da an ka kai ni, ko inda ni huce hannuwan police, a gai gaskiya an ba ni girma, tunda babu inda an ka walakantar da ni, ko da dai abun da bai da daɗi, tunda yayin da muka ce lalle Nijar bata ƙarshe, amma har yau ya kamata a gyara na saboda ɗan ƙasa ya ji daɗin da ya yi wannan.
'Yan jarida Samira Sabou kenan daga jamhuriyar Nijar. Wata jam'iyyar adawa a ƙasar Chadi ta yi kirarin cewa jami'an hukumar tsaron farin kaya ta ƙasar sun kama jagoranta, tana mai cewa shine wani jigo na baya-bayan nan da ya shiga hannun mahukunta a ƙasar. A ƙasar Kamaru, jam'iyyun siyasa na shiri da nufin tunkarar zaɓen shekarar 2025, inda ɗaya daga cikin 'yan takarar a zaɓen shekarar 2018, Cabral Libii, ya bayyana aniyar sake tsayawa takara a wannan zaɓe na shekarar 2025. Gadi abin da yake cewa 'Yan lokuta bayan ƙaddamar da wani littafinsa da ya yi taken Abin da na Gani.
La publication de ce manifeste de la rupture et du progrès marque.
Wallafa wannan na nuna ta yadda aka kawo ƙarshe da nufin kama hanyar ci gaba, kuma hakan na da nuna manufata na tsaya takarar shugabancin Kamaru. Don haka ina ba da shawara da kuma gabatar wa mutanen Kamaru sabuwar kwangila a fannin zamantakewa. Kamaru ƙasa ce mai bayar da kariya da kuma walwala. Da farko shirin zai kasance kan dimokuraɗiyya. An gaji a wannan ƙasa, abu ɗaya da na ji kenan. Wani abu kuma shine na cewa 'yan Kamaru na shan wahala matuƙa. 'Yan Kamaru na dakon gwamnati da za ta iya gina asibitoci. 'Yan ƙasar Kamaru na jiran gwamnati da za ta iya samar da hanyoyi na bayar da horo da ilimi da suka dace ga 'ya'yanmu, wanda hakan zai taimaka musu nan gaba da nufin sake dawo da Kamaru sahun ƙasashe da aka sani a duniya. 'Yan Kamaru suna sa ran samun gwamnati ko hukuma da za ta kare su da kuma ba su damar bunƙasa basirarsu.
Les Camerounais attendent un État qui les protège et qui leur donne la possibilité de faire éclore leur talent.
Fassarar kalaman Cabral Libii na Jamhuriyar Kamaru. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. A yayin da ake sa ran babban taron zauren Majalisar Ɗinkin Duniya zai yi zama na musamman domin tattauna halin da ake ciki a Sudan watanni 17 bayan barkewar yaƙin basasa. Yanzu haka mazauna garin Alfashir da ke kunshe da sama da mutane miliyan 2 a lardin Darfur na cikin hali na fargaba sakamakon barazanar da suke fuskanta daga dakarun rundunar RSF mai hamayya da gwamnati. Ga rahoton Aisha Shehu Kabara.
Wannan yaƙi da ake fama da shi a Sudan ya yi sanadiyar mutuwar dubban mutane, yayin da hannu guda Majalisar Ɗinkin Duniya ke cewa shine rikici mafi muni wajen haifar da cikas ga masu ayyukan jin kai a wannan zamani. Duk da cewa yaƙin ya shafi mafi yawan jihohin ƙasar ta Sudan, amma yankin Alfashir mai ƙunshe da mutane sama da miliyan 2 a yankin Darfur na ɗaya daga cikin waɗanda suke fuskantar kuncin rayuwa saboda yadda 'yan tawaye suka yi masa ƙofar rago. Rikicin na Sudan dai yana daga cikin batutuwan da za su fi ɗaukar hankula a lokacin wannan taro na Majalisar Ɗinkin Duniya, yayin da wasu ke ganin cewa lokaci ya yi domin sassautawa shugaban gwamnatin mulkin soja na ƙasar Janar Abdul Fattah al-Burhan da abokin hamayyarsa Janar Muhammad Hamdan. Babban magatakarda na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana matuƙar damuwa game da halin da fararen hula suka tsinci kansu a Sudan, inda ya kira ga ɓangarorin biyu da su tsagaita wuta tare da shiga tattaunawa domin sulhu.
Ɗaruruwan 'yan Tunisia ne suka fito zanga-zangar adawa da shugaba Kais Saied, suna mai zarginsa da tsauraran mulkin kama karya da kuma daƙile abokan hamayya makonni 2 gabanin zaɓen shugaban ƙasa. Duk da ɗimbin jami'an tsaro, masu zanga-zangar sun fito a daidai inda aka gudanar da zanga-zangar shekarar 2011 wanda ta rikide zuwa juyin juya hali na Arab Spring, suna rera waƙoƙi da suka hada da wadda ke neman kifewar gwamnatin ƙasar. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. A yankin Gabas ta Tsakiya, Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah sun ci gaba da kai wa juna har-hare, abinda ke nuna kasancewar rikici a yankin. Umar Sani ya haɗa mana rahoto a kai.
Rundunar sojin Isra'ila ta fara sanar da kakkaɓo makaman roka kusan 100 da mayaka masu kusanci da Iran suka cilla cikin ƙasar. Rikicin ya ƙazance ne bayan wani mummunan harin da Isra'ila ta kai a tsakiyar birnin Beirut a ranar Juma'ar da ta gabata, inda ta kashe mayaƙan Hezbollah 37, ciki har da kwamandan rundunar Al-Radwani wadda ta kitsa kai harin ranar 7 ga watan Oktoba a Isra'ila. Ta cikin wata sanarwa da ta fitar, rundunar sojin Isra'ila ta ce harin ya farmaki maɓoyan mayaƙan Hezbollah akalla 180 ba tare da yin ƙarin haske kan waɗanne daga cikinsu. A nata ɓangare, rundunar mayaƙan Hezbollah ta harba makaman roka da dama akalla 90 a arewacin Isra'ila daga Lebanon kan wasu cibiyoyin sojin Isra'ila biyu a matsayin martani kan har-haren makiya.
A gaida Umar Sani. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya isa birnin Washington na Amurka a jiya Lahadi a wata ziyara mai mahimmanci inda zai gabatar da shirin ƙasarsa na kawo ƙarshen yaƙin shekaru 2.5 da take gwabzawa da Rasha. Zelensky zai gabatar da tayinsa wanda ya lakabi da shirin nasara ga shugaba Joe Biden da 'yan takarar shugabancin ƙasar biyu, Kamala Harris da Donald Trump. A jiya ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da wata yarjejeniya wacce ke da nufin tunkarar kalubalen da ake fuskanta a ƙarni na 21.
Waɗanda suka hada da yaƙe-yaƙe da sauyin yanayi da kuma take haƙƙin bil'adama, duk da cewa yarjejeniyar ta fuskanci tarjiya daga wasu ƙasashen da Rasha ta jagoranta. Dama yana kusa. Umar Sani, barka da zuwa.
Michael, sannu da ƙoƙari. Michael, bar mu soma da jana'izar da aka yi wa fitacciyar 'yan wasan tsere ta Uganda Rebecca Cheptegei. An yi wannan babban wato gagarumin biki na jana'iza aka shirya ma wannan matashiyar wadda ta rasu bayan da saurayinta ya ƙone ta ƙurmus.
Shi ma saurayin an ce ya bi ta.
Ya gangara sosai ma abu ne. To an shirya mata wato biki na ƙasaita da kuma ban girma wato ita wannan Cheptegei saboda mutuwar nan da ta yi. Kasan Cheptegei ta rasa ranta ne kamar da muka riga muka faɗa bayan sauranta ya ƙona ta da wuƙa. To kasan Cheptegei bata da wuta bata jima da ta hito daga gasar Olympics da aka yi a birnin Paris ba. Wannan kuma ya kai yawan adadin matan da suke fuskantar cin zarafi da kuma matsaloli dai masu nasaba da alaƙa da samarinsu ko mazajensu zuwa kusan mace huɗu wadda ta fuskanci.
Kuma ana yawan samun haka a wannan yanki tsakanin Kenya da Uganda.
Da Uganda ba, ka gani ko. To kotu a Ingila ta samu marigayi Muhammad Alfayad, tsofan wanda ya mallaki kulab kin Fulham, da shafi fiye da shekaru 25 na cin zarafi ta hanyar lalata.
To.
Ya rasu mutumin yana da shekara 94. To amma mutumin wanda ya rasu ba ranar shiga 94 a duniya an zarge shi da cin zarafin aƙalla mata 40 lokacin yana raye.
Duk shi kaɗai.
Eh, kamar yadda lauyoyi da waɗanda suke kare mata.
To yanzu sanda ya mutu ya ake so a yi?
To kaga dai an bayyana cewa wai lauyoyin ne suka kira taron manema labarai suka ce ai ga irin laifin da ake zargin waɗannan mutuna. Sun ce shekaru 25 da shafi yana cin zarafin mata ne da kuma lalata da su.
To.
Haka. To dan wasan damben Ingila Daniel Dubois ya shimfiɗi ko kuma a ce ya yi ƙasa-ƙasa da takwaransa Antonio Joshua a damben da suka yi shekarun jiya Asabar a Wembley a rukunin masu nauyi.
Ya mai kutufo kenan.
Abba bari dai kai dai ka aje a yi irin na 'yar wasan wato Masar wadda ta samu takwarata ta Italiya har ta tsere ta ce ai wato da namiji take dambe. To Daniel mai shekaru 27 ya ɗauki Joshua ne mai shekaru 34. Kasan ya girme ma shi wannan Daniel kin ma a tobin farko bayan ya yi mummunan naushi ga Antonio Joshua.
Wani makwabcin mai ce gashi ba dama a shiga da sanda-sanda.
Sosai ba. To wannan nasarar ita ce ta 22 da wato da ɗan damben ya yi a tsawon tarihin shi. To Michael, yan su yanzu haka akwai 'yan wasa da dama da fa sai da takunkumin rufe fuska suke iya wasanni. Kasan yanzu an ce yawan adadin waɗanda suke rufe fuskokin saboda matsalolin da suka ja na karya hanci sun kai mutum huɗu.
Wata hancin nan ba wuya da ya karye.
Sosai ma ina gani wani ɓangare ne mai taushi sosai.
To ina ganin lokaci yayi, mun gode ƙwarai a kare hanci kada ya karye.
da gaske. Sai mu kare hancin To a gaishe ka.